Muna godiya gare ku da irin gudunmawar da kuke bayarwa tun farkon aikin nan zuwa yanzu. Ba mu ji korafi akan ko wani ya rasa wani abu ba. Saboda haka, a maimakon Amirul Hajji da tawagar shi 'yan kwamitinsa, a maimakon shi a DS Jamilu Barade da 'yan kwamitinsa na hadaya, ina mika maka waɗannan domin sadar da shi wa alhazai. Ubangiji Allah ya muku jagora na alheri, kuma Allah ya ƙara muku haƙuri a kan haƙurin da kuke da shi. Sai kun toshe kunne, sai kun yi haƙuri da baki, sannan ake samun jin daɗi kamar yadda muke da jin daɗi. Kuma dukan irin gudumawan da mai girma gwamna ya bayar da irin mutanen da ya zaɓo, muna godiya. Allah ya saka da alheri, mun gode. Muhammad Bala Ahmed, limamin Bauchi, co-opted member na Amirul Hajji kuma memba na kwamitin hadaya.
To, ga mu za mu da wani abu mai mahimmanci. Kamar menene za a gudanar a wannan waje?
To, muna godiya ga Ubangiji Allah, kusan dukan alhazan jihar Bauchi an yi aiki lafiya, an gama lafiya, har an kai matsayin da an je an yi hadaya na dukan wanda Allah ya sa suka biya ta hannun hukumar alhazai. Kuma a yau an kawo nama ne ma alhazai don su ma su shaida wannan sunna. Abu ne ba na a ci a ƙoshi ba, abu ne na sadaka, su ma su ci su shaida an yi hadaya kuma an samu wannan nama na hadaya. Saboda haka, a maimakon shi Amirul Hajji da tim ɗin shi da kuma shugaban kwamitin hadaya da 'yan kwamitinsa, sun umarce ni a gabatar da wannan nama wa alhazai domin su ma su samu su shaida kuma su samu wannan sunna na su ma sun ci namar da aka yi na hadaya.
To, alal misali, kamar guda nawa ne aka kawo, kuma mutane nawa ne kuke sa ran cewa za ku bayar da wannan nama?
To, alhamdulillah, an samu dai abin da ya kai 1,800, kuma ya ma ninka, ya wuce namban waɗanda suka biya ta hannunmu. Muna fatan duk wannan 1,800 ɗin nan shine za a raba wa alhazai waɗanda suka biya, har da wanda Allah ya ɗebi rabonsu ba su biya ba, domin su shaida.
Na'am, wani tsari aka yi don isar da shi wannan nama zuwa ga su alhazai?
To, alhamdulillahi, dama ka san akwai tsarin da ake da shi tun daga shiga motoci, wato buses, wanda da shi ake amfani wajen shiga motoci zuwa Mina, zuwa Arfa. Da shi ake amfani wajen raba jakankuna, da shi ake amfani wurin raba barguna da sallaya wanda matan gwamna take bayarwa, Allah ya saka mata da alheri, da kuma kuɗin da shi mai girma gwamna yake bayarwa na tallafi, Allah ya saka masa da alheri, da sauran taimakon da yake yi. To, waɗannan hanyoyin za mu bi su shugabannin a motocin nan wanda su suka san waɗanda suka biya, su suka san gidajen da suke. Haka za a rarraba musu, su kuma su je su rarraba musu.
Mai magana Nuru Umar, Hajji Affairs na Bauchi Local Government, Amirul Hajj kenan.
Me ka karɓa yanzu a daidai wannan gaba?
Eh, wannan a daidai wannan lokaci na karɓi nama ne da aka kawo na hadaya wanda alhazan jihar Bauchi suka biya ƙarƙashin hukumar jin daɗin alhazai, wanda shi yanzu limamin gari kuma memba daga cikin kwamitin hadaya, bayan an je an soya nama an inganta shi, shine sai suka kawo, shine suka miƙa mana akan cewa mu raba shi ga sauran mahajjata wanda duka suka biya kuɗinsu na hadaya ta ƙarƙashin hukuma, wanda an kawo shi bisa yawan ma da wanda ma ba su biya ta ƙarƙashin hukuma ba, insha Allahu za su iya samu da yardan Ubangiji.
To, ya yanayin ɗanɗanon wannan nama, ganin cewar Saudiya ana ganin ɗanɗanon abincinsu ya sha bamban, ya kuka ga yanayin?
Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan Nama in ka taba shi a bakin ka dai, mu gaskiya mu muka ji kamar muna gida Bauchi ne, saboda suyan an yi shi bisa tsari irin namu yanda muke yi a gida. Yana da taste ɗinmu na yanda muke da shi a gida na Hausa Fulani, dan ce dai a taƙaice. Don gaskiya suyan da aka ya bambanta da kamar yadda muke cin sauran suyan da ake na abincinsu. Kamar yadda ka faɗa ne, daman da ɗan bambanci ɗan ƙalilan. To amma wannan gaskiya alhamdulillah, muna ga komi da ingredient kamar namu ne na gida aka zo da shi. Gaskiya alhamdulillah, wannan ka yayi insha Allah.